Barka. Na ce ba. Barka.
Mu je zuwa.
Kana da lokaci, yallaɓai?
Ina da muhimmanci a tsakiyar wani abu. Yaro, ina godiya.
Gaskiya yana daga waje mai nisa. Sunana Victor. Barka. Kai. Kana da gaskiya. Kai ne mafi tsantsan girma fiye da dabbobin nan.
Gaskiya ne. Amma ta ya ka san da haka?
Dube ka, gaskiya kana da matuƙar kasala. Kawai kamar ni da halayya irin ta dila. Sai ka faɗa min, wannan ya zaɓi ne ya zauna shi kaɗai? Ko da so ɗaya, babu wanda zai ce ya zaɓa ya zama kamar shi. Ko ɗaya.
Wato, Mr. Hector.
Afuwan, Victor.
Har yanzu ban fuskanci me kake so ka faɗa ba, amma dai na san tunkiya ita kaɗai take kula da harkokinta. Ina ba da shawaran ku irin hakan.
A'a, a'a, jira, gaskiya, a'a, wannan ba hanya ba ce. Kawai ka bani lokacinka guda ɗaya daga cikin lokutanka masu daraja.
Lokaci mai daraja.
Ƙwarai, ko da minti ɗaya ne, na yi ko da minti ɗaya ne tare da ku. Da gaske, da gaske ba. Na riga na san da haka. Na san da haka. Ah, da kyau, da kyau, ba za ku taɓa nadama da wannan gaɓar ba. Za ku samu dukkanin rayuwarku har abada. Duk wanda kuka rasa. Yawwa, wannan shine mafi girma daga cikin ma'ajiya, kuma shine mafi saurin birkiɗewa a cikin ma'ajiya, kuma yana aiki da na'urar hannu.
Hakan shine daidai. Wannan igiyar ta ɗauke ni tsawon shekaru da yawa a maƙale a wuyana tare da kofatona.
Shikenan, shikenan, yanzu babu wasu al'amura gaba ɗaya. Kai, lokaci ya yi.
Jimana, jimana, tsaya mana tsaya. A halin yanzu idan abin nan ya aiki, ta ya zan yi amfani da shi?
Kawai ka tsaya, zan sarrafa ma shi da kaina.
Har tsawon wane lokaci kuma ina zan je? Magana nake nace ina zan je?
Kar ka damu, zai yi sama da kai ne. Ka tsaya kawai, wannan shine waje mafi cancanta. Ka tsaya, ka tsaya na ce ma.
Na ce ba.
Ka tsaya na ce ma, yallaɓai.
Ka tsaya na ce ma don Allah, Mrs. Secto Hector. Hector ne ko ma mene?